Ni sunana Honorable Alhaji Ali Kotoko, memba ne mai wakiltar Maiduguri da kewaye, memba na State Assembly.
Ka bani mai kuɗi babba na Afirka, ɗan Najeriya ne, ɗan Kano, ya fi kowa kuɗi, Ɗangote ne sunan shi. Ka gaya min masallacin Juma'a ɗaya a cikin Afirka na miliyan 100 da Ɗangote ya gina. Je ka gaya mai Abubakar Giro ya ga tambaya, bani amsa. Masallaci guda ɗaya, tirelolin banza, shinkafa banza, titunan banza, zero behind the decimal point.
Kamar yadda kuka ga sunana, to ga amsa zuwa ga tambayan da malam yayi. Aliko Dangote ya kawo 2 billion naira a Borno a 2016. A 2 billion din aka gina wayannan abubuwan. An gina gidaje sama da 200, an gina makaranta, an gina asibiti. Sannan kuma Aliko Dangote yana bamu abinci, shiga da shinkafa a kowane watan Ramadana tun 2016 har zuwa yanzu. Shiga ya fi tirela 100, shinkafa ya fi tirela 100, har yanzu ana kawo mana. To a duniyar mu na yanzu jama'a, ana neman a gina masallata ne ko ana neman a gina masallaci ne? Kuma malam, ka ce Aliko Dangote bai gina masallaci ba kamar yadda kai tambaya. To tsakanin bawan Allah musulmi mai arziki da ubangijinsa shine ya cire zakka. Kana da shaida akan Aliko Dangote bai cire zakka ba ko baya cire zakka? Abin da Allah zai tambaye shi shine wannan. Kai kana cewa bai gina masallaci ba. Duniyar mu na yanzu muna neman masallaci ne ko muna neman a gina masallata ne? Kuma muna neman muna duk Hausawan Kano, kar ku bashi amsa, ku bari mu Kanuri bare bari mu ne za mu bashi amsa. To muna zaune a Borno ne muka ga wannan bidiyo tun daga Argungu ya zo wajen mu, muka gani, sai muka ga mu Kanuri hakki ne a kanmu mu tashi mu bada wannan amsa. Hausawan Kano, kar kowa ya yi magana. Wannan shine amsan da aka baka. Kai malami, ka daina hawa mimbari kana yin wannan abun. Wannan shine sako daga Borno a ƙasashen Kanuri.